بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له. Kashe ta kawai. ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau hasbunallah wa ni'mal wakil. Yau muna 23 ko ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 18 kenan ko? 18 ne ko? Ga watan 11 shekara 2022. Muna cikin littafin Silsilata Amalil Qulub, kuma littafin da yake jero mana ibadu na zuciya, ayyuka na zuciya kenan. Sannan muna cikin ibada ta shida, shine ar-raja'u. Ina jin za mu tashi darasin ko da ya mana wani babi, anwa'ur raja'i. Haka ne? Haka ne? Nan za mu tashi ko? Anwa'ur raja'i, nau'o'in raja'i din. An gane nau'o'in raja'i. Malam ya ce ala dawi ma sabaqa, akan hasken abin da ya gabata ko akan darasin da ya gabata, nastadi'u an taqula ko an naqula, ko muna da ikon mu ce ko muna da ikon kace innar raja'a, kaga raja'i salasatu anwa'in, ya kasu gida uku kenan idan muka yi nazari. Nau'ani, akwai nau'o'i guda biyu, mahmudani, waɗanda ababen yabo ne. Ka ƙyale fa, ka ƙyale ta, ba za ta yi ba, na gaya ba, ba za ta yi ba, ta lalace. A ga ta ringa ɗaukar hankalinmu ko kuwa?
Masu gani a Facebook za su ji wannan hayaniya.
Yau ne ka gani kuma tana ɗaukar hankalinmu, ya ka ba za ta yi ba, kawai dai Allah ya sare a sake sabuwa. Nau'ani mahmudani, nau'o'i biyu, to waɗannan ababen yabo ne, ana son su. Wa nau'un mazmumun, nau'i na ukun kenan, shi kuma ba a so. Ga su kamar haka. Malam ya ce amman nau'ani, kaga nau'o'i guda biyan, almahmudani, waɗanda ake ƙauna ɗin, ake so ɗin, ga su na farko, faraja rajulin, shine a samu buri da ƙauna da fatan mutumin da amila bida'atillahi, an gane, yayi biyayya ga Allah, ya aiwatar da biyayya ga Allah, ala nurin min Allah, a bisa kuma haske na Allah, shine bisa mai ilimi, a bisa ilimi shine haske na Allah din. Fa hadha yarju sawab Allah. To kaga wannan sai ya ce yana ƙaunar ladan Allah. Wannan ana buƙatar haka. Wannan Muhammadin ne malam. Ana gane abin da ake nufi? Mutum ne zage da tsaye, yayi biyayya ga Allah, yana aiki, kuma sannan tare ala nurin min Allah. Ma ma'ana ala nurin min Allah? Cikin ilimi, ba da jahilci ba. To kaga kuma da ya aikin, kaga zai rinka ba fata ko ya rinka burin samun lada a wajen Allah. Wannan raja'in abun so ne, shine na farko. Wannan raja'in ana son sa. Kai ka zage dantse, kai aiki, kai biyayya bisa ga Allah, kuma da ilimi daidai gurgudo yadda Allah ya ce kai haka yi, to dole ka rinka fatan lada a wajen Allah. Ana son wannan burin. Na biyu, wa raja'u rajulin, da buri da fatan mutumin da azanaba zunuban, ya aikata zunubai masu yawa dirka dirka, sun mataba minha, sai kuma ya tuba daga zunuban. To kaga tunda ya tuba ko yarju magfirat Allah, zai rinka ƙauna, zai rinka fata, raja'in kenan, zai rinka fatan gafarar Ubangiji, wa mahawa zunubi, da share zunubin, wata jawuza anha, da kawai da fuska da kan wannan zunubai, wa sitraha, zai rinka ƙaunar Allah ya sitirta shi. An gane wannan zunubi a ce an share shi, an manta da shi, ba za a ainihin me, ba za a kama shi da shi ba. To wannan ma mahmuda ne, kaji mahmuda ne dai yana da kyau. Wannan duk ana son su. Mutum ne ya yi zunubi, to ba yana kan zunubin bai rinka fatan wai Allah ya gafarta mar. Ana ganewa? A'a, yayi zunubin ya tuba, to dole zai rinka sare ai ko.
Zai rinka fatan Allah madaukakin sarki ya yafe mar, Allah madaukakin sarki ka sa na samu gafara, Allah madaukakin sarki ina burin Allah isa zunubin nan an share min shi, a suturta ni, a kauda fuska. Dan Allah ana ganewa? To wannan shi ma fata ne da ana buri ana ƙauna. Dan Allah ana ganewa? Ana buri ana ƙauna. Waɗannan su ne mahmuda na ɗin ababen yabo ɗin. Wa amma nau'ul mazmumu, amma kaga nau'in da ba a so, wanda a shari'a kuma wannan abin aibi ne, bari mu ji shi. Faraja'u rajulin, shine fatan mutumin da mutamadin ya fazarce fitta faridin wajen sakaci, wal ma'asi da sabo, wasayyi'atin da dirka dirkan zunubai, wal hadaya da ƙananan zunubai, kullum ba a cikin su yake yi, amma fa wayar jora rahmatar rabbi, amma wai yana ƙaunar rahmar Allah. Na fatan an gane. Wala maghfira, kuma yana sa ran gafarar Allah bila amalin, ba wani aiki. A ba haza gururun, wannan rudi ne na shedan. Na fata an gane. Wata mannin, wannan shi muke ce buri. Wa raja'un kadhibun, wannan ƙauna ce, fata ne kadhibun na ƙarya. Ya mutum yana kan zunubi, wanda yanzu mafi yawa mutane suna yi. Mutum yana zunubi, yana aikata zunubi, amma da an magana ce ba magana ne, ina fatan rahmar Allah, ai Allah gafurur rahimun ne. Dan Allah ana ganewa, wannan raja'in ba a san sa, ba a yadda da shi a shari'a ba. Kana kan zunubi kullum, a cikin aikata dirka dirkan zunubi yake, amma kuma kullum wai yana burin Allah ya mar rahama, ba zai yiwu ba. Wa ma ahsana qawla Abi Usman al-Hiri, ya ce kai madalla da maganar Abi Usman al-Hiri, kai maganar nan tasa tana da kyan gaske, rahimahullah, Allah ya mar rahama. Yace min alamati sa'ada, yana daga alama ta mutum ya rabauta, mutum dan aljanna ne, an tuqi'a, kaga mutum yana biyayya ga Allah, wa takhafa, kuma kaga yana tsoron azabar Allah, yana tsoron Allah tuqbala, ba a karɓi aikin ba. Yayi biyayya ga Allah amma ya rinka tsoron aikin nan naku an karɓa. Haka ake so, haka sahabbai suke, haka annabawa suke. An gane ko? Eh, suna da biyayya ga Allah amma kuma suna masu tsoro. Ina fata an gane, suna masu shayi. An gane? To wannan alama ce ta sa'ada. Wa min alamati shaqa'i, yana daga alamar dan wuta ne mutum. An ne tsiyacewa kenan ta lahira. An ta'asiya, kaga mutum yana ta sabo, amma wata ruju yana fatan an tanjuwa, wai yana sa ran kana fatan an tanjuwa zaka tsira. To wannan alama ce ta shaqa'i, kullum a cikin sabo amma kuma wai sa rai yake an Allah da ni dan aljanna ne, ai na tsira. Wannan alama ce ta tsiya, alama ce ta dan wuta ne shi, Allah ya kare mu. Malam ya ce ayyur rajaini al-mahmudaini a'zamu, a cikin raja'in can waɗanda aka ce ababen yabo ne ana son su, to wanne yafi girma kuma a cikin su? Wanne ne a'zamu yafi girma, shi aka fi ƙauna, shi aka fi so? Ba yanzu an faɗa mana guda biyu ana so ba. Ɗaya mai biyayya ga Allah, ina fata an gane, kullum a cikin biyayya ga Allah yake, don haka yana sa rai da wannan biyayya ta Allah, Allah ya mar rahama. Ɗaya kuma zunubi yayi amma fa ya tuba daga zunuban, yana sa ran Allah zai gafarta mara, Allah zai karɓi tubansa. A cikin su wani raja'i ne yafi girma? Mala ya ce ikhtalafa ulama'ul qulubi, malaman zakata sun yi saɓani, ayyur raja'i ne a cikin wannan fata guda biyu, wanne ne almahmudai na ɗin nan ababan yabo, wanne ne a azam yafi girman lada aka fi son sa a wajen Allah? Raja'us sawabi, fatan samun lada, wal ajarin da lada, min al muhsinin, daga mai kyakkyawan aiki, am ko kuma raja'ul maghfira, ƙaunar gafara, min ta'ibin, daga mai tuba, al musii, wanda da yayi mummunan aiki. Wanne ne yafi girma a nan? Wanda yana kyakkyawan aiki ne yana sa ran rahamar Allah da ladan Allah, ko kuma wanda ya tuba ne daga zunubi, da yayi mummunan aiki, yanzu yana ƙaunar gafarar Allah? A cikin su waɗannan ai duk ababen yabo ne, ko wanne yafi girma? Farajjahat da'ifatun, akwai ta jama'u daga cikin malaman sai suka rinjayar da raja al-muhsini, wato raja'in mai kyakkyawan aiki, liquwwati asbabin raja'i, saboda shi akwai ƙarfin sababin da zai fata din ma'ahu a tare da shi, mina da'atin nabiyayya ga Allah. Akwai shi, akwai ƙarfin wannan hujjojin, yana da dama da ya biyayya da ya fatan ainihin samun lada daga wajen Allah. Dan me? Yana yi, yana kyakkyawan aiki.
Fa asbabuhu, sababan wannan samun ladan nasa a wajen Allah da yake fata yake buri, qawiyun, yana da girma. Wa raja'uhu haqqun, kuma raja'insa na gaskiya ne. Shine duk mun yi karatun a baya da aka ba da misali, yanzu mutumin da ya zage dantse ya samu gona mai kyau, gonar da za a ainihin wato an tabbatar ba saura ba ce, ba ta lalace ba, ƙasar tana da kyau, an gane, da tana da kyau ya je ya noma ko, an gane, bayan ya karce ta ya kabto malam, ya shuka iri dan wuri mai kyau, an gane, sannan ya sai taki shi ma lafiyayye ya zo ya zuba, ya sa aka yi aiki aka yi komai, ai lallai raja'insa zai samu buhunhuna na shinkafa. In shinkafa ai a wannan wajen ƙauyin ko yana da ƙarfi, amma ƙasar ba ta da kyau. Ina fata an gane. Sannan kuma da inda ƙasar ba ta da kyau, bai sami iri dan wuri ba, bai zo ya wani aiki ba, ba abin da ya yi malam, amma ya ringa cewa Allah da ina sa rai zan ɗebi buhunan shinkafa a nan wajen, wannan raja'in nasa ba shi da kyau, ƙarya ne, gururi ne. A yanzu kun gane shine abin da ake nufi. Wa ta'ifatul ukhra, ɗaya jama'ar, rajahat, ita ta rinjayar da raja'al muznibi, ita tana ganin raja'i na wanda ya zunubi ya tuba ai yafi girma, shi aka fi so. Domin me? Li'anna raja'ahu, domin raja'insa fihi inkisaru. Kuma kullum zai sa wani waɗansu malaman suke cewa wai wanda ka taɓa sabo ka tuba, saboda kullum za ga mutum ya karaya, zai rinka nuna wa Allah maskana, shi matsiyaci ne, talaka ne, makarunatun bi zallatin ru'yatiz zambi, zaka kuma an gwamata da kaskanci na ganin zunubin, saboda zunubin duk sanda ya tuna shi sai kaga ya gigita, duk sanda ya tuna shi sai ya ƙara komawa zuwa ga Allah, sai ya ƙara samun laushin rai, laushin zuciya da kuka da komawa zuwa ga Allah. Wastihdar al-ma'siya, da halarto saban, ga ganin fada ya yi zunubi kaza, in ya halarto shi nan da nan sai ya ga ya kaskantu, ya wulakantu zuwa ga Allah, ya gigita. To fara ja'uhu ana raja'in wannan mutumin sai suka ce khalisun, shi yana samun tsantsa, yakan kuɓutar da shi min al'ujiba ko daga jiji da kai. Dan wannan raja'in tun da kaga yayi shi kullum a cikin kaskantar da kai, an gane, ga Allah, ai a cikin sa babu jiji da kai. Wala yake tarari bil amal, babu rudi da aiki, duk aikin da zai a sannan ta biyayya ga Allah ba zai rudu da shi ba, saboda aikin da yake yi so yake ya shafe mu zunubi. Ina fata an gane, so yake kankare masa zunubin can, yaushe a ciki zai damu da aikin ma ya rinka gururi, ya rinka ruduwa da yayi wani aiki, shi da aikin gani yake ma duk aikin da ya yanzu shi ainihin so yake a yanke ma wancan zunubin, shin ko yayi, shin ko an karɓa? Wakilal qawlaini, in ji malam ya ce kowane ɗaya daga cikin maganganun nan guda biyu, lahuma hazzun minan nazari, suna da rabo na a dube su. In baka fifita ɗaya daga ciki ba, kowanne abin kalla ne, kowanne yana da muhimmanci. In ka kalli janibin farko da suka rinjayar da wancan suka ce yafi, ka kalli janibi na biyu suka rinjayar da wannan suka ce yafi, malam kowanne ya ce ni dai a gani na yana da wani babban rabo na akallar. Wal muslimul haqqu, shi dai musulmi dan gaske, musulmi na gaske, ya jima'u, zai hada bainar raja'aini ne, tsakanin waɗannan fata guda biyu, kada ya rinjayar da ɗaya, in dai musulmi ɗan gaske ne, domin kana zunubi ko ba haka ba ne, kuma kana aiki ne na biyayya ga Allah, ko an gane, to haɗa su, ka zama kana ƙaunar me, shine batun da muke, kana ƙaunar rahamar Allah, an gane, da ladan Allah, saboda kana biyayya ga Allah gwargwadon iko. Ya zama kullu yawmin kana sa rai, kana fatan gafarar Allah saboda zunubin ka ka bashi, ka daina yi. To aka ana son duk musulmi na gaske ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu. Famata ma na'ama Allahu alaihi, gashi nan zai kare ma bayani, bayanin da ne kenan. Duk lokacin da Allah ya ma arziki, ya ma ni'ima, bi an ya'mala al-a'mala salihata, Allah ya bashi dama yi aiki nagari, raja sawabahu, ya rinka fatan ladan wannan aikin, wa jannatahu, ya rinka fatan aljannar Ubangiji. Mata ma hasalat minhu ma'siya, duk lokacin da ya aikata wani sabo kuma, dan me yi ne ko zaka yi wata rana, duk lokacin da ya aikata sabo, an gane, wa kullu insanin, to ai da mun duk dan adam hada'un, mai yawan sabo ne, mai yawan kuskure ne, ba wanda ya isa. Annabi ne, annabi ya ce wa khairul khata'ina at-tawwabuna, duk dan adam mai sabo ne ko mai yawan ma sabo ne. Wa khairul khata'ina, fiyayyin masu sabo masu kuskure, at-tawwabuna, masu tuba. In dai za ka yi saɓon ka tuba, wannan kai ne fiyayyu a cikin masu laifi.
To shikenan, duk lokacin da ya san yayi sabo, to fa innahu yarju afwa rabbih. An gane, ya tubar wa Allah, to ya rinka sa rai, ya rinka fatan afuwar ubangijinsa, wa magfiratahu, ya rinka sa rai yana fatan gafarar Allah, lizunubihi, ga zunubansa. Haka ake so bawa yayi, ba karin jihar da ɗaya ba. Da Allah ana ganewa? Eh, malam ya ce gaskiyar magana, musulmi in dai dan gaske ne ya ɗaura na uban guda biyu. Duk sanda ya wani aiki kyakkyawa, Allah ya yi min nema dan nema ce. Waɗansu suna nan sun kasa yin aikin kyakkyawa. Duk sanda Allah ya maka hararo, nema ce ta Allah, godewa Allah, kuma yi fatan aljannar Allah, ka yi fatan samun lada daga wajen Allah. Duk sanda ka yi sabo, daman mai sabo ne kai. Sai yasa ya marmaza ya ce wa kullu insanin khata'un, ai dama ba wanda ya sai ce ni ba na sabo, nan sai annabawan Allah. Su Allah ya tsare ya kare, dan ake ce musu ma'asumuna, ma'asumai. An gane, duk lokacin da kai sabo, kai ƙoƙari ka tuba. In ka tuba, to rinka sarai shi ma a wajen Allah, ba ka rinka sare Allah ai baya gafara. Alhali ga hinan ya cika alqur'ani da sunansa al-ghafuru wa rabbun ghafurun. An gane, afuwun ne shi. Ina fata an gane, eh, shakurun rahimun. To rinka ƙaunar rahamar Allah, rinka ƙaunar fatan gafarar Allah din. Wannan haka ake so. Mun gama da wannan babi, shine anwa'ur raja'i. Ina fata an gane, guda biyu ana son su, kuma in a ka'ida ne a son so ne haɗa su, ƙwaya ɗaya ba a so, shine wanda kwata-kwata baya biyayya ga Allah, banda sabo ba abin da yake, amma kuma yana sa ran Allah ya mar rahama. Ko kuma kullum a cikin sabo yake, amma yana sa ran Allah zai magafara, ba tuba, bai daina ba. Wannan raja'in babu shi, ƙarya ce. Karka yadda inda shi a ranka ka kiyaya. In ba haka ba, lalle mutum alama ce ta shaƙayi, dan wuta ne. In bai wasa ba sai ya shiga wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Darajatin raja'i, ga wani babin da malamin ya kulla mana, darajoji na raja'i. Shi kansa raja'in kuma daraja daraja ne, wani ya fi wani, wani ya fi wani ɗaukaka da girma a wajen Allah da aka fi buƙatar ka yi shi. Mala ya ce raja'u, kaga raja'i darajatun, daraja daraja ne. Darajatun, akwai wata daraja, arfa'u min darajatin, da tafi wata darajar. Wa maratibun, martaba martaba ne. Ba'daha fawqa ba'din, shashi sama da shashi yake. Wani shashi na wannan raja'i din ya linka wani shashi. Ad-darajatul ula, daraja ta farko, raja'un, raja'in da ya ba'athu al'amila, zai zaburar da mai yin aiki, alal ijtihadi, wajen ƙara zage dantse, fil ibadati, a ibada. Wannan shine daraja ta farko. Wa yuwallidu indahu ladhata biha, zai haifa ma jin gardi da daɗin wannan biyayya ga Allah din. Wannan raja'in shine daraja na farko. Raja'in da ba dan wannan raja'in ba, malam, ina fata an gane, shi wannan raja'in ka lura duk shi yake sa mana ma duk a rayuwa muke komai dan ka ci gaba, dan ka samu rayuwa, dan ka samu rayuwa. Yanzu wannan raja'in ai shi yake taimaka ma yanzu ka bar garin nan ka tafi wani gari neman kuɗi, ko ba haka ba ne? Yake saboda me? Saboda kana son nan gaba ka samu lanza din, ko za ka samu ka samu, ko kuma nan gaba kana tunanin za ka ji daɗi, duk wahalar nan za ka jure mata. Wannan shine daraja na farko. Walau kana shaka, ko da ibadan nan ko tana da tsanani, aw saba, ko mai wahala ce, sai ka ga wannan raja'in da kake yi shi yake ƙara zaburar da kai ka rinka yin ta. Wa man Arafa al-ajra, wanda ya san ladan da za a bashi, allazi saynaluhu, wanda ya san ladan da za a bashi, to hana alaihi ma yabzulu fihi, to abin da zai bayar dan neman wannan abun sai ya masauki. Yanzu tunanin duk da muke, malam, muke zage dan zai ba da nan da muke yi, kuma duk wahala ta ba ma ji, ko malam, muna tunanin za mu samu aljanna ne, ko ba haka ba ne? To kuma annabi ya ce ala, ku saurara ku ji, an gane, innal jannata ghaliyatun, aljanna tana da tsada, wallahi tana da tsada. Duk wanda ya tunanin aljanna tana da araha, to ba zai same ta ba. Wallahi tana da tsada. To tun da kace tana da tsada kuwa, da Allah abin da zaka bayar, zaka ba da ragon abu. Zaka yi tunanin yanzu kawai ya gaba ɗan ƙanƙanin kuɗi a baka ita, ba rahisa ba ce wallahi. Haka annabi ya ce, ala inna sil'atallahi ghaliya, hajar da Allah ya tallata mana tana da tsada. Ala, ku saurara ku ji, wahiyar jannatu, haka annabi ya ce, ita ce aljanna. To in kai tunanin abin da za ka samu yanzu, ka san aljanna ce, kuma ana ta kwadaita mana, ana ta gaya mana. Sai yasa ko wani darasi da ake yi na wasu fil janna. Allah ya saka bawan Allah nan Bawan Allah nan Wahid Abdulsalam Bali ya wani littafi sunansa Wasaful Jannati wa Wasafun Nari, ya lalubo hadisai ingantattu akan siffar aljanna da hadisai ingantattu akan siffar wuta. Yana da kyau wata da ayi su, dan ka ji siffar aljanna din mala, to anan zaka san fa cewa kai dole ngara zage da zai ibada nan da kake ba za ka ji wahalar ta ba, saboda kai ka san ladan da zaka samu, ko ba haka bane? In ka san kuma wuta, to bai ka zage dan zai kamar zunubi, domin ka san sakamakon mai zunubi. Ina da kyau littafin Allah ne zan ɗauko shi wata ran, ina fata an gane, sai ya photocopy sa shi ma. To a nan wajen in ka san ladan da za a baka, duk abin da za ka bayar dan ka samu wannan abin, malam zai ma sauƙi, ko ba haka bane? Yasa sai ga duk ibadan nan sun ma sauƙi. Wa man rajal arbaha al'azimata, wanda yake sa ran riba manya manya, zaka samu riba a kasuwancin nan babba, fi safarihi, a wannan tafiya tasa da ya tafi, za shi Kwatano, ko ba haka bane? Za shi Lagos, za shi kaza, za shi kaza, kai ka san dai matsalolin hanyar ko? To hanat alaihi mashaqqatis safari, kaga wahalhalun nan na tafiya sauƙi za su yi masa, da ya san ya je ya dawo, duk wahalan nan da zai gamu da ita akan hanya, ya san ya je ya dawo riba ce, ana sai da kayan nan riba ce maɗuɗiya, ba zai wahala ba wallahi, wallahi ba zai ji wahalar wannan tafiyar ba. Ala tara, dan Allah baka ganin annat tujara, yan kasuwa, yukabaduna, yadda suke shan wahala, wa yasharuna, yadda suke kasa bacci, su hana idan su bacci, wa yusafiruna, sukan yi safara daga gari zuwa gari, wa yaghtarabuna, sukan baƙunci, sukan yi baƙunci, su bar garinsu, an gane, su zama baƙi daga nan garin zuwa nan garin. Amma duk da me suke wannan? Raja'ar ribihi, ko dan fatan me? Ribihi malam, riba, riba. Yatawaqqa allazi yatawaqqa'unahu, wanda suke saranta wannan ce wallahi in bai ta malam ka ringa bin waɗannan hanyoyi Sai da ranka.
Sai da ranka.
Jiya ma na bi ta wallahi, na je Kaduna wallahi,
Nisa
na je Kaduna jiya ma wallahi. Na ga mu kullum na je sai jini na ya hau wallahi, sai jini na ya hau. Yanzu kai na ciwo yake wallahi, yanzu kai na ciwo yake. Yasa nake ganin ni yanzu irin wannan kasuwancin zan iya shi? Allah ba zan iya ba. Wannan zama na garin mu, Allah ba zan iya ba. To amma kaga abin da ake cewa an ka hango duk gashi nan inda suke yi din ba sa damuwa, an gane ribar da za su je su siyo su kawo su samu, sai ka gaba wani abu mutuwa ce ba matsala, ya za a yi haka? Za ka ji suna cewa me duk wannan karatun ne yake ja mu, duk wannan raja'u din ne, daraja ne shi yake ja, ya ga ba zai ji wahalar ba. Ni ma da zan sa rai na tabbatar zan samu wata ribar, ai ga mutum ya zage, ya ga ba zai ba. Na ba da an gane, an gane. Amma dai gaskiya ni dai kai Allah ba na jin wannan idan dan abin da zan samu a garin mu na hawa ya ga san kowa da irin burinsa, wani buri yana da dogon buri, wani yana dan kankanin bukani, dan kankani ne nawa kaji. Allah yadda naga ake tafiyan nan, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
Ba na son tafiya.
Kai malam, a Kaduna sai da muka yi awa 3, sai da muka yi awa 3 malam, kawai ko motsi motar ba ta yi saboda tsabagen gosulo. Wannan fa kaɗai ya ishe ka ma, nan ma kaɗai ya ishe ka. Ka gane, mun fatawo muka zo Zare da muka yi awa 1, kai har da rabi ma ba muka zo garin nan bai ƙarfe 10. Eh wallahi sai ƙarfe 10 da dare tun 4.
Malam, direbobin da za ka ga abokinsu su to su ga accident ya mutu a motarsa a ɗauka a kai shi, amma haka an jima su ƙara ko Ya fi kuma.
Saka goma ba Suna kuma zabga gudu. Wato ka san tashin hankali malam, ka san tashin hankali ne da nake nazari, tafiya in ka je ka dawo ya kamata ta ƙara ma wani karatu, ta ƙara ma tsoron Allah. Mota ce ƙatuwa ƙatuwa tana zabga gudu, kuma kuna zabga gudu, za a zo a shige wani sa'in sai ka ɗauke kai. In ba haka ba ya in ka ga aka haɗu, abinda za ka yi nazari, motar nan zabgegiya katuwa narke da kaya tana zabga gudu, kai kuma ya kankanuwa tana zabga gudu, a ce an haɗu, ai malam an gama. Me za ku kwasa nan? Naman kama watakila ya dai a ce kawai wani ba ga wani ba. Allah ka tsare mu, ka Allah tsare mu tafiya kaji. Yasa annabi ya ce bala'i ce. Dama annabi ma ya faɗa, ya ce qida'atun min al'azab, hadisi na Buhari. Ya ce kaga as-safaru, tafiya, in ji annabi, qida'atun min al'azabi.
Wani yanki ne na azaba Allah.
Kuma ko a jirgi ne malam.
Ko a ina ne malam, qida'atun min al'azabi. Ai malam, karbu da annabi in ya faɗa abu alwahayi ne, sai gashi yanzu muna gani. To wannan amma dan Allah ku yi nazari, ka gane karatun namu na dawo da mu yanzu, duk wannan wahalhalun da duk wannan tashin hankalin da wannan yankin na azaba, haka za ga ya tafi. Saboda me? Raja al-arbahil azima, ƙaunar riban nan da zai samu mai yawa, ta za ga ya danna. Kwanan nan ma Abu Musa haka ya tafi Abuja ko danna kawai ya Allah Allah ka sauƙaƙa, Allah ya tsare. Ya ce wa kazalika almuhibbu sadiq. To an dawo karatun, an dawo, sai ya ce to haka mai son Allah na gaske, in dai sannan naka dan gaske ne, allazi yasa'a, wanda yake fafutuka fi maradatir rabbi, ina fata an gane, wajen yardar me, wajen yardar Ubangiji ko, to tahunu alaihi mashaqqatu salatul fajri. Kaga wahalar nan ta sallar asubahi za ta yi masa sauƙi. Garɗin baccin nan haka zai yanke shi, haka zai katse shi, da daɗin shimfiɗan nan haka zai katse ta. Saboda me? Ya taho masallaci don ya sallar asubahi. Saboda me? Neman yardar Allah. Ko sai ka ji ba wahala. Wa mashaqqatul wudu'i, alhamdulillah malaka kaji Alaji ya ce alhamdulillah, haka ne. Kaga wahalar alwala fil bardi, a yayin tsananin sanyi, haka za ga yayi duk tsananin wahalar alwalan nan ya ga ya masa sauƙi. Wa mashaqqatul jihadi, kaga tsananin me, tsananin yaki. Kai yaki fa takobi ce kakakal kakakal malam, amma ka ji jinin ka ambaliya zai, ko ba ƙarshen ma in ana hawan jini, kakakal takobi a jinin ka sai ambaliya, amma duk wannan walhalin sai ya tafi saboda neman yardar Allah. Kaga wa mashaqqatul hajji wal umra, kaga wahalhalu na aikin haji da umra. Duk mutumin da ya je aikin haji da umra sai ya sha wahala, ya sani, sai ka ga ya sauƙi saboda neman yardar ubangijin can. Wa mashaqqatu dalibul ilmi, kaga wahalar neman ilimi. Yanzu idan su da aka suka zo makarantar nan, neman ilimi yana da wahala mala. Mu da muke yin zama yanzu a sauƙaƙe, kana unguwar ku za a zuwa baka karatun. Mala, in kana neman ka san mashaqqatu dalibul ilmi, na rantsa Allah ya magabatan mu, Allah magabatan mu da iyayen mu, wallahi da za su kai ka taɓa barin garin nan ta ka taɓa neman karatu. Karanta tarihin sai manya-manyan malaman nan namu, su Imamul Buhari, Imamu Muslim, Abu Dauda, Imamu Tirmidhi, Imamu Nasa'i, kai duk gaba ɗayansu ba wanda bai shekara 16 yana yawo ba a duniya. Kafa ba takalmi, ta takalmin sai ya fatattake ya siɗe. Na rantse da Allah haka suka ringa yawo, kafarsu duk ainihin wannan ne yanzu me ake ce mar faso, an gane, daga gabas malam sa su taho he sun kurewa yamma, sharqan wa garban, duk garin da suka san akwai malami. Imam Wahid ya shekara 16 yana yawan neman karatu daga wannan gari zuwa wannan gari, duk kwararo da zagaye. Dan Allah ka gani fa mu yanzu, dan Allah ga karatun nan duk a waya, ga karatun nan yanzu za a yi yanzu yanzu nan malamin nan ma zai haska musu, zai warga. Kana zaune he kana tsakarin karatun ba inda zaka je, amma ba zai ba. Kaga daga nan ne cikin nan Sharaɗa zuwa nan, wai ya kasa, ba zai yi ba. Daga nan Sharaɗa a tafi Maɗatai a ƙasa, wa ka taɓa gani ya je? Wa ka taɓa gani ya tafi abin nan Kano ma? Amma tun daga Maka ya tafi Bagadada. Tafiya ce sai su yi wata 6 suna yi, kuma ba guzuri, sai sun je gari sun yi ƙodago, sun yi noma, sun yi wahala. Don Imam Ahmad cewa yi wallahi ba zai je a bashi kuɗi don neman karatu ba. La ilaha illallah. Duk garin da ya je baya yadda a tattara kuɗi, an san malami ne, a bashi ya je neman karatu, sai ce a karatu na nake so ya albarka, neman karatu na. Sai su je su nemi gona su yi ƙodago, bayan sun yi ƙodago sun ɗan haɗa shi za su je su ɗan samu su rinka karatu suna ɗan ci. Ba su yadda an ba su ma ƙazantar mutane ba, don sadaka ƙazanta ce, ka karɓi sadaka ka nemi karatu, wallahi ba su yadda ba, wallahi ba su yadda ba. Kan nan zai ma Imam Ahmad da shi da Shaqiqul Balkhi haka suka zagaye duniya, duk garin da suka je noma suke yi. Idan Allah ka kai an ce ma mashakkatar da labile mai daga jana wale anan wajen an gane, ai kaga kai ba za ka haro ba, kai wata mashakka kai, kamar da na gaya ma daga nan Sharaɗa ka je Maɗatai a ƙasa ban gama sai ba. Wani bawan Allah ne kaɗai na ɗan gari ba ke zuwa ba, shi na ɗan ganshi shi ma daga nan ne wannan unguwar yake ma shi ka tunan mana.
Fage, eh, daga Fage ya sha zuwa Maɗatai a ƙasa ƙwarai kuwa. Ban Allah nan da ya rasu, Allah ya ji kansa.
Shekara muke zuwa wajen Malam Ramadan a mota.
A mota, to ka gani, a mota ne fa, amma a ƙasa nake ma bayani. Dan Allah, daga nan in ka daga Fage in ka zo nan ma a ƙasa me kai game da wanda mutum ya tafiya kamar a ce daga nan Kano ka tafi Madina, ka tafi Maka a ƙasa, a ƙasa fa tafiyar irin haka take. To amma in yi tuna yarda Allah fa, neman yardar Allah ne da neman wannan ilimin hana, sai ka ga ya sauƙi. Ka ji abin da ake gaya ma, wa mashaqqati intisabul jism bil layli, wahalar tsayawa da jiki a rinka mai qiyamul layli da daddare. Idan mutum ya tuna neman yardar Allah yake yi, sai ka ga shi ma hana. Annabi haƙawakunsa kumbura suke yi domin qiyamul layli ayi tsayuwa, baka dace ba qiyamul layli ba, to daɗe haya awa 1 awa 2 na katun Qur'ani ne a tsaye. Amma qiyamul layli ka yi ta a zaune, qiyamul layli ka ji malam minti 15 an gama qiyamul layli. Eh, ba laifi, Allah ya karɓa, ko ba haka ba ne? Ba za mu ce da laifi ba, amma ina ai qiyamul layli ba ta zama qiyamul layli ba. Qiyamul layli intisabul jism ne fil layli, jikin ake so ka tsaya da shi a tsaye kyam. An gane Abu Hanifa, in ga lokacin da ya rasu, wata mace, wata makociyarsa, an gane, ya tambayi mai gidanta, ta ce ranka da yau kwana ɗaya kwana biyu ina ganin wata dirka na tahi, duk na fito bawali da daddare ina ganin wata dirka a nan kan tsoro a tsaye, kaga yau ban ganta ba. Ya ce Abu Hanifa ne akan tun duk fitowar da ta yi ta gani a tsaye kyam, ita ga wani mutum kawai, ita ga ba a tsaye kyam. An ga ita za ta ke dirka ce, mutum ne kyamun laili yake yi, sai yadda ya mutu ta daina ganin sa. Amma duk fitowa ita gani a tsaye kyam, inda ta ga ko za ta ga sallah ake ko kyam, saboda dadewa a tsaye. Sai ake diddare suke sauka alqur'ani, diddare sai ya sauke alqur'ani diddare. La ilaha illallah. Wa mashaqqatu ju'i siyami, ya ce kaga wahalar yunwa, yunwa da ake sha ta azumi, bal tanqalibu indahu, duk waɗannan wahalhalu duk da muka gaya maka, ina fata an gane, sai kaga sun canza sun koma a wajen mutum ila lazzatin, gardi zai ringa ji, wallahi ba zai ringa jin wahalar ba. Saboda me? Saboda neman yardar Allah can da yake yi, ba zai ji wahalar ta ba. Duk raja'i ne ke haifar da wannan. Don haka kaga faddarajatul amaliya, kaga daraja ta aikace aikace da ake yi fi ta'abbudu lillahi, wajen bautar Allah, mashaqqatu wahala ce ko ba wahala ba ce? Eh, mashaqqatun wahala ce. Amma wa min samma, daga wahalar me ake ɗasa, me ake samu? Allah, daɗi ake samu. Me daɗin? Yardar Allah. Wannan daɗin da mutum yake ji shi yake samar, shi yake zaburar da shi, yake jurewa wannan wahalar. Ina fata an gane, yake jurewa wannan wahalar. Duk wannan wahalalu da muka faɗa, sai ga mutum ya jure musu, sai ka ji ma sun dawo da ƙarshe garɗin sa yake ji. Dan me? Yardar Allah da yake tunani. Duk da ƙarshe sun zama malan zamala, kuma tun daga duniya suke zaman mallanza. Sai ka ji kwata-kwata kai ya ga kai abin da wani gani ba zan iya ba. A'a, shi ya san abin da ya gano ne, ya san abin da yake nema ne. Yadda Allah ita ce ƙarshe, dan tafi aljanna gardi da daɗi. Nan daga nan da Allah ya ce kun shigo aljanna, to yanzu kuma yadda ta tabbata a gare ku, ba zan fushi da ku ba har abada. An ce a wannan lokacin ne duk mumini zai samu nutsuwa a gidan aljanna. Eh, ka gane, yadda Allah ta fi aljanna gardi da daɗi. Ya ƙula ahadul ulama'i, ɗaya daga cikin malamai yana cewa kabattu ƙiyamar laili, na sha wahalar ƙiyamar laili 20 sanatan, yayin ne shekara 20 ina shan wahalar ta, bai taɓa misin ɗin ƙiyamar laili ba da daddare. Wata na'amtu bihi, amma fa na ji ni'ima, na ji daɗi 20 sanatan ukhra, sai kuma ne shekara 20 nan gaba ina jin garɗin wannan ibadar. Sanda ya shekara 20 kullum yana jin wahalarta, wahalarta yake ji. Daga baya ya ta koma garri tun daga duniya kafin ka je lahira. Da na ce yayi na shekara 20 kuma ina jin gardinta. In ya tashi yana yin ta gardinta yake ji, daɗinta yake ji, ba wahalar ta tafi. Ka'ida ce wannan. Falamar'u, kaga mutum la yasul ila lazzatil ibada, ba zai taɓa riskuwar gardin ibada ba. An gane, illa ba da an ya zuƙa mashakkata, sai ya fara me, sai ya fara ɗanɗanar wahalarta. Sai suke cewa no sweat without sweat, in ji bature ko? Ba ka samun jin daɗi da gardi sai ka sha wahala.
Sai an sha wahala, sai an sha gumi. Ko yanzu ya sha wahala ɗin nan, in kuma ka zo kana tuhumar arzikinsa, lokacin da za ka ga ba yawon da yake, gashi nan ya samu dukiya lafiyayya yana mutsukawa. In ka bincika sai ka gaya ma irin wahalar da ya sha, kuma ya gayya mutu sai ka in ya gaya ma irin wahalar da ya sha ta zagaye duniya da ya na tara wannan kuɗin, amma daga baya kuma fa Sai ga kuma neman bakin ciki, ko ba gaba ne ana kallon yana mutsakawa yana jin daɗi ko bayan wahalar da ya sha.
Ya huta.
Ko yanzu a duniya haka take, to lahiran ma haka take. Fa iza qawiya ta'alluqur raja'i bil 'iwadi, malam ya ce idan ta'alluqi dan faruwa, dan faruwar fata da ƙauna idan yayi girma na mutum bil iwadin, da cewa za a bai sakamako, inda ya sa rai sakamakon da za a bashi, ya yarda da wannan sakamakon, an gane, ya yarda da wannan fatan abin da yake burin nan zai samu, to samahat tiba'u, to ɗabi'a san Allah yadda ya ta ba da dama, an gane, bitarki al'adati, duk wata al'ada sai ya batta. Wallahi duk wata al'ada sai ya batta, sai ya batta, ya dawo. Dan me? Saboda yana burin zai samu wani lada ɗin nan, yana burin zai samu wani abu. Wa tarkar raha, sai ya bar duk wani daɗi. Saboda me? Ƙarfin ƙaunarsa ne ya yi ƙarfi na tunanin zai samu wani abu a gaba, ko a duniya ko na lahira. Ƙarfin cewa yana tunanin zai tara kuɗi, zai samu riba, shi yake jure wannan wahalhalun yawon da yake yi. Ƙarfin wannan ainihin burin da yake na zai samu aljanna ko yardar Allah ita take sawa sai ka ga duk wata al'ada ya bari. Ma ma'ana duk wata al'ada ya bari, billahi allazi sai ya wuni bai ci ba bai damu ba. Ba shine sai kullun sai ya azumi ba, da daddare kaga idan sa ya bushe, sai qiyamul laili. Ha, tarkul adati wa tarkul raha dan adam baya iya yi. An gane, ka kasa bacci, an gane ko yunwa ka ji misakala zarra ba ka jinta. In ka ga mutum wannan abin ba sa damunsa din, baccin baya damunsa, ƙarfin burin da ya sa ne a ransa shine abin da malam yake nufi. Ƙarfin burin da ya sa a ransa ne. Duk gashi nan kana karanta tarihin bayan Allah, sai ka ga kwana suke ba sa bacci, da daddare ka ga idan sai ya yi zuru, shine sai ga sun rame sun lalace mala. Da rana kuma za ka sun tashi da azumi, amma sai ka kai ba za ka iya ba. A'a, kai ma dan kurin burin fatan da kake ne bai kai nasa ba. Dan Allah ne kai ma ɗin nan da nan zaka je ainihin wannan al'adar gaba ɗaya malam ta tafi. Tarkul adat kenan, an gane ko, wa tarkul raha duk zai tafi. Sai yasa fa iza arafatin nafsu, an gane, sawaba sadaqa, idan zuciya ta san gardi da ladan sadaka da Allah ya alkawari zai bayar, an gane, to samahat bitakhalli anil mali, shine sai ka ji zuciyar ta ji daɗi, sai kaga ta samu sauƙin yin alheri, yin kyauta. Idan bata gano kimar ladan da za a bayar ba ne, an gane, duk mutumin da ya san ladan sadaka a wajen Allah, ladan sadaka, to idan zuciyar ta san haka ta yarda, to shine za ga dukiyar ya bayar. Amma baka ba zai ba da dukiya ba, yadda ne bai ba, yadda da ladan da Allah zai bashi ne bai yadda ba, shi yasa baya iya yin alheri. Amma daga lokacin da yadda zuciyar sauƙi za ta yi, baka ganin wasu yanzu yadda suke yin alheri sai kai mamaki. Ina ba ta yarda zuciyarsa ta yi da za su samu lada wajen Allah. Kai zuciyar ta kasa yadda ne yasa ba za ka iya ɗauka ga alherin ba. Shi ne abin da ake nufi. Raja'in ne yake haifar da wannan, na cewa kaji ka karanta a Qur'ani, ka karanta hadisan Annabi, ga irin falala da ladan sadaka da Allah ya faɗa. To in zuciyarka ta yadda da wannan ɗin, ba shine raja'in ba, sai ga kana ɗauka kana bayarwa. Wa idza arafta thawaba siyami, ko idza Arafat, ita dai nafsu ɗin idan ta san ladan da za a bayar na azumi, samahat, shine sai kaga ta ainihin horar da kanta bitakhalli anil akal wa shurb wal jima'i, sai ga ta haƙura ko? Shine dalilin da yasa take haƙura ga barin ci da sha da jima'i. Ta san me? Ta san falalan ladan azumi. Amma yanzu duk wanda bai san falalan ladan azumi ba, yana kaga yana azumin ne baya yi. Amma in ta yarda da akwai wani lada, shine sai ga zuciyar ta samu sauƙi wajen me? Wajen barin abincin. Amma Allah baka ba ta iya ba. Wa idza Arafat thawaba rida bil qada'i wal qadari, yayin da zuciyarka ta yarda ta san, an gane, ladan da ake bayarwa na samun yarda da kaddara Allah, an gane, yarda da hukuncin Allah, sabarat, sai kaga ta jure alal alami akan duk wani ciwo na raɗaɗi da yake damunta.
Idan ta yarda ta san cewa juriyan nan fa da na yi, ina fatan an gane ko, akwai falada, yarda fa da kaddarar Allah akwai lada fa. To in ta yarda da wannan ladan, zaka ga duk kai ne kuke tausaya mara, amma sai ka ji shi duk ciwon baya jin sa saboda irin juriya da zai yi. Hatta yusbiha al-murru, har sai abu mai ɗaci ya zama mata inda ha a wajen ita nafsinka, a ranka, a wajenka, sai ta zama hulwan mai garni. Allah haka take, haka al'adar take. Wa yusbihu al-alqamu, guna kenan, alqam guna, ayan san guna ko? Mai ɗaci, abu mai ɗaci, madaci, abu mai ɗaci shine guna. To sai ya zama mata ita wannan zuciyar da ta gamsu din, ta yadda, sai guna ya zama mata asalin zuma, zuma zai zama mata. Kaiwa haka za haka al'amuran dukkan rayuwarka za su dinga kasancewa. Kai wal insani, shi dai dan adam, bari ka zo ta ɗabi'a dan adam in baka san shi ba, mafadurun, Allah ya ɗabi'anci ɗan adam ala Allah ya taruka mahabuban, ba zai taɓa barin wani abu da yake tsananin so ba, illa li mahabubin a azama minhu, sai ga abin da ya fi ƙaunarsa sama da wannan abin da yake so. Wannan ɗabi'a ɗan adam ce. Duk lokacin da na ka ga na rabu da wannan, to na samu wanda ya fi shi ne, amma ina tsananin son wannan misali, kuma rabu da shi, sai nan da kaga ya samu wanda ya fi shi ne. Haka al'adar ɗan adam yake. Ya ga wanda ya linka shi kenan ya rabu da wannan, sai ya kama wanda ya fi wannan. An gane? To duk abin da kake tsananin so, in ka ba da shi, to kana neman abin da ya fi shi ne. Yanzu duk wani da muke sha ibada ga Allah mala, an gane, ya za mu yadda mu ringa shan wahala, mu ringa wahalar da jikinmu, saboda muna so mu samu abin da ya linka wannan jikin namu din da muke burinsa. Ita ce aljanna ko yardar Allah ga mai ibada kenan. Wal mahbubul a'zamu, abin da kuwa ka fi ƙauna wanda ya fi kowanne girma a wajenka ya kai mumini a nan dai, huwa ridar rabbi ko, shine yardar Ubangiji kuma ko. Yanzu akwai wani abu mafi wanda ɗan adam ya fi ƙauna in dai mumini ne? Ba wani abu da ya fi ƙauna irin me ridar mahabubi ko ridar rabbi, yardar Ubangiji, wala jannati ko ba haka ba ne, da aljanna, wala hasanati wala ajri, da alherin Allah da ladan Allah. Waɗannan abubuwan in ka lura mu a wajen mumini kuma in ka lura duk waɗannan abubuwan su ne ka fi ƙauna. Duk wanda ya ce baya ƙauna waɗannan, to ba mumini ne cikakke ba. Su ka fi ƙauna. To tun da su ka fi ƙauna kuwa, to in kana son saya za ka yi, sai ka ba da abin da ka fi so kai ma, ko ba haka ba ne? Sai ka ba da abin da kake tsananin so, an gane, don ka samu abin da ka fi ƙauna. Don aljannan nan, yardar Allah nan, wallahi tafi jikinmu, tafi komai naka, ko ba ya fi ba? An gane? To ya ka ba da komai naka don samun sa. Wannan shine daraja ta farko. A nan za mu tsaya, don Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jiminci lamarin mu.
A karan makalla, a yanzu nan irin wannan abu ne uwa da ɗaki. Jiya na ji yanzu sai na ganta tana da jarabawa, amma ta je ake ma yar allura, tana ta kuka, amma saboda jarabawar da kuma ba wuta, na ga ta haska tana karatun, tana jijjiga yar.
La ilaha illallah.
Ƙarfe 10 dare. To shine ce mata ta zauna kawai yau da safe in zo in kai ta makaranta.
Allah sarki.
Shine ce bara in taho da mota saboda na ga yadda take.
Ta damu.
San jarabawa.
Ta duk me wannan?
Ki ajiye ɗaya mana. Ta ce to wanda za ta ajiye, za ta ajiye ɗaya ne ko za ta ajiye karatu? Sai ce mata shikenan.
Kaga tana matsayin son karatun dan me kuma wani riba, Wata riba da take so za ta samu nan gaba.
Jaraba.
Akwai wata riba da take so za ta samu nan gaba.
Daidai da wannan karatu.
Shine ka gani, wata riba da take tunani ne. Ina jin ka.
Malam, wannan misalan guda biyu, da na tafiya neman arziki da kawo da kuma na ibada, na abubuwan da za ka tsallake ka samu aljanna, waɗannan abubuwan ne sai ga kamar masu ne.
Su ne ƙarshe malam.
Ni ya burge na cikin littafin.
Su ne misalai babban da mutumin ya bayar malam. Shi ne za ka ji komai yanzu malam ya ma sauƙi. To amma in dai babu wannan daman baka, kamar yanzu dai na faɗa na ce ni dai yanzu da dai in ringa shan wannan wahalhalun ba zan bata kaga ina ɗan ƙanƙanin bukatu, ko ba haka ba ne? Kaga ba za ka samu da yawa ba kenan. An gane? Wancan da ya je ya sha wahalan nan, sai ka dan kana kallo za ga ya fi ka wadata ɗin, ko ya fi ka arziki. Dan Allah ana ganewa.
Babbar buƙata aka nuna ma, sai kuma ka yi.
Sai kai din, sai kaga kayi din. To Allah mu ya datar da mu, Allah ya ji wancan lamarin mu. Akwai abokin karatun mu Sa'ad, shi ma kullun da shi muke karatu yau. To ya samu karuwa, shine yar waje na din. An gane, yau ne suna. Ya ce ya sa wa dan Shu'aibu a yi mar addu'a. An gane, sunan babansa ne kuma dai an man laƙabi da Abul Barakati. Sannan akwai ɗaya ita kuma, ita ma sai ran Litinin ita ma za a yi suna. Ita ma duk waɗanda na auren ne yau shekara guda Disamba ɗin nan. An gane? To alhamdulillahi, a taya mu godiya ga Allah, sun sami 'ya'ya maza Ko ne namiji ta haifa, wannan amal laƙabi da Abul Barakati, wannan Abul Khairati. Ai musu addu'a, Allah ya ba mu alkhairi, Allah ya sa alkhairi, kuma taya mu godiyar Ubangiji subhanahu wataala, a taya mu godiya ga Allah. Jiya mana na dawo lafiya. Eh, wallahi lazimi, tun da dawo nake ta godiya ga Allah, nake ta godiya ga Allah. Duk sanda ka shiga wani lamari ka gani Allah ya tseratar da kai, kai yanzu kai tafiya ka dawo imamun nan, billahi allazi ya imamun nan malam, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Ya Allah, ka ƙara sa mana kwanciyar hankali, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka ƙara mana albarka, Allah ka ƙara mana albarka, Allah ka raba mu da duniyar nan lafiya, Allah ka raba mu da duniyar nan lafiya, Allah ka yarda da mu, Allah muna neman yarda ka, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.
Zuwa Kaduna da kai alhaira.